Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan mu da sauraron mu, barkanku da kasancewa tare da ni. Yau muna ɗauke da wani sabon labari na jamhuriyar Nijar. Wani gungu na 'yan makaranta ɗalibai sun gudanar da zanga-zangar lumana a jamhuriyar Nijar. Kakin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, idan farko ne ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka Media TV, ka danna mana subscribing, kai liking, kai share. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. A yau ne rana 8 ga watan Nuwamba shekara ta 2023, ɗaliban jamhuriyar Nijar birnin Yamai sun ka gudanar da zanga-zanga ta lumana domin zanga-zanga ta lumana a bakin ofishin ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar CEDEAO, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wanda zanga-zangar dai da wannan ɗalibai na Nijar suka yi wajen gudanar da wannan zanga-zanga ta nuna cewa irin takunkuman da aka sama jamhuriyar Nijar, wanda ya kawo ma 'yan Nijar dama suna koke-koke da lamarin da wannan takunkumai suka jayo. Su dai wannan ɗaliban na jamhuriyar Nijar, zanga-zangar da suka yi ta lumana wadda suke yi bakin ofishin ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar CEDEAO, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. Bayan biyo juyin mulkin da sojoji suka yi ma jamhuriyar Nijar ne ƙasashen duniya da dama suka sama Nijar takunkumi wajen hana zirga-zirga da kuma bayar da kuɗi bankuna, abinda ya jawo matsalolin wajen biyan ma'aikatan jamhuriyar Nijar. Shine yasa waɗannan ɗalibai suka hito suka nuna zanga-zanga da cewa sun nuna ɓacin rai da yin Allah wadai da wannan takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta sama jamhuriyar Nijar. Bugu da ƙari, labarin da muke ɗauke da shi a ƙasar Mali, sojojin ƙasar Mali sun furta cewa sun kai wani hari a sansanin 'yan ta'adda wanda yake yankin Kidal, arewacin ƙasar Mali, inda sun fatattaki 'yan ta'adda wanda suke wannan yanki, inda ƙungiyar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuce daga wannan yanki, inda wannan 'yan ta'adda suke ikirarin ƙwace wannan yanki ga hannun jami'an tsaron ƙasar Mali. Su dai jami'an tsaron ƙasar Mali sun yi lugudan wuta, sun kai farmaki ta sama domin fatattakar wannan 'yan ta'adda. Harin dai ya shahi fararen hula da dama, kamar yadda muka sami labari ga manema labarai. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin samun labaran da muke ɗauke da su. Fatan alheri zuwa gare ku.